Bajamushiyar nan mai tsatso da Iran ta shaƙi iskar 'yanci bayan ta shafe shekaru 4 a tsare a Tehran. Ministan kuɗin Isra'ila mai ra'ayin riƙau ya nuna adawa ga duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yajin aikin gama gari ya raunana harkokin sufuri na sama da na ƙasa a Belgium. Bajamushiyar nan mai tsatso da Iran Nahid Taghavi, wadda mahukuntan Tehran suka kama a watan Oktoban 2020, ta shaƙi iskar 'yanci. Kuma tuntuni ta isa Jamus a jiya Lahadi, kamar yadda 'yarta da kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International suka sanar a Litinin ɗin nan. A cikin wata sanarwa, Amnesty International ta ce an saki Nahid Taghavi mai shekaru 70 a duniya a halin yanzu, bayan ta share kwanaki 1,500 a tsare ba bisa ƙa'ida ba, kuma ta isa gida lami lafiya cikin iyalinta. Da take tsokaci kan wannan batu a shafinta na X, ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta bayyana dawowar matar cikin iyalinta a matsayin babban lokacin farin ciki bayan ta share shekaru 4 a ɗaure cikin yanayin uquba. Sakin Nahid Taghavi na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin tattaunawa kan shirin Iran na nukiliya a Litinin ɗin a ƙasar Switzerland, mako guda gabanin rantsar da sabon shugaban Amurka Donald Trump. Ministan kuɗi na Isra'ila na ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi ya bayyana adawarsa a Litinin ɗinnan ga yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin rattabawa domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin da ta kai harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ministan kuɗin mai suna Bezalel Smotrich ya ce ba za su amince da yarjejeniyar miƙa wuya ba da za ta ba da damar sakin gaggan 'yan ta'adda da kuma rusa nasarar da ya ce sun samu ta hanyar sadaukar da jinin 'yan uwansu. Kalaman na ministan kuɗin na Isra'ila na zuwa ne a daidai lokacin da takwaransa na harkokin waje Gideon Sa'ar ya ce suna aiki tukuru domin rattaba yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza na Palestinu, yayin da aka yi nisa a tattaunawar da ake yi bisa shiga tsakanin Qatar a birnin Doha. Rahotanni daga Belgium na cewa an soke tashin jiragen sama da dama a biranen Brussels da Charleroi da kuma soke jiragen ƙasa biyu cikin uku a babban layin dogo na ƙasar. Biyo bayan yajin aikin gama gari kan batun fansho da manyan ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka tsunduma a wannan Litinin. Wasu majiyoyi sun ce an soke kashi 40 cikin 100 na tashin jirage a filin jirgin saman Brussels da ke zama mafi girma a ƙasar. Haka zalika, kamfanin Ryanair mai amfani da filin jirgin saman Charleroi ya sanar da soke tashin illahirin jiragensa daga ƙarfe 12 na ranar yau saboda rashin ma'aikata. Gamayyar manyan ƙungiyoyin kwadagon uku na Belgium sun kira wannan gagarumin yajin aiki da ya raunana harkokin zirga-zirga ne domin yin kasheduwa gwamnatin haɗaka ta ƙasar, wato ta ƙasar, kan wani ƙudurin dokar fansho da ta gabatar wa majalisar dokoki domin yin nazari a kansa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta sanar da cewa Moscow za ta rattaba yarjejeniya da Tehran a ranar Juma'a mai zuwa, wadda ta jibanci hulɗa kan manyan tsare-tsare a yayin ziyarar da shugaban ƙasar Iran Masoud wato Pezeshkian zai kai Rasha. A cikin wata sanarwa da fadar Kremlin ta fidda a Litinin ɗin nan, ta ce a ranar 17 ga wannan wata na Janairu, shugaba Putin zai yi ganawar keke da keke da takwaransa na Iran a ziyarar aiki da zai kai ƙasar. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce shugabannin biyu za su rattaba hannu kan yarjejeniyar bai ɗaya kan manufofin ƙasa da ƙasa tsakanin Rasha da Iran kafin daga bisani su gudanar da taron manema labarai. Shugabannin diflomasiyan ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan sun sake jaddada aniyarsu ta ci gaba da alaƙar tsaro da Amurka a ƙoƙarinsu na tunkarar barazanar Koriya ta Arewa, mako guda kafin Donald Trump ya karɓi madafun iko. Jami'an diflomasiyan ƙasashen biyu sun bayyana hakan ne bayan wata ganawar sirri da suka yi a yayin ziyarar farko a cikin shekaru 6 da jami'in diflomasiyan Japan ke kaiwa Koriya ta Kudu. Sai dai ƙasashen biyu sun bayyana damuwa kan shirin nukiliyar Pyongyang da kuma yadda alakarta da Rasha a fannin soja ke ƙara ƙarfi a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
An gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya gabatar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. A cikin rahotannin za a ji matakin da manyan kamfanoni a Najeriya ke ɗauka na samar da wutar lantarki ga kansu da ma bunƙasa makamashi a ɓangaren na masu zaman kansu. A jamhuriyar Nijar akwai martani yayin da gwamnatin mulkin soja ta ce za ta binciki kamfanin matatan man fetur ta ƙasar. Har ila yau za mu je jamhuriyar ta Nijar game da maganar tsaro a jihar Diffa. A cikin shirye-shirye muna tafi da labarin wasanni da mutum da duniyarsa. Akwai wasiƙun da masu sauraro ke aiko mana, sannan za mu gabatar da wasu daga cikin ra'ayoyinku kan waɗannan rahotanni da yanzu haka za mu fara gabatarwa. Sai mu ɗauko daga nan Jamus, inda galibin jami'in siyasa na ƙasar, musamman ma dai waɗanda suke ɓangaren masu ra'ayin mazan jiya, ke ci gaba da bayyana shirin samar da sabbin manufofi game da baƙi a ƙasar. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
Batun ƙara tsorar matakan daƙile kwararar bakin haure a Jamus shine mamaye yaƙin neman zaɓen da za a gudanar a ranar 23 ga watan Fabrairun wannan shekarar, biyo bayan rushewar gwamnatin haɗaka da ke ƙarƙashin jagorancin Olaf Scholz. Ƙawancen jam'iyyun adawa na CDU da kuma CSU sun bayyana aniyarsu na sauya manufofin gwamnatin Scholz da suka danganci baƙi a ƙasar.
Die Migration nach Deutschland ist
Shugaban jam'iyyar CSU kenan Markus Söder yake cewa ana samun kwararar bakin haure da dama a Jamus a shekarun baya-bayan nan, kuma ana samun masu shigowa ta barauniyar hanya da kuma waɗanda ke shigowa bisa ƙa'ida, sai dai kuma akwai buƙatar a sauya hakan, kuma ba wai ta fatar baki kawai ba, abu ne da za a yi a zahiri.
Ein bisschen kosmetisch, sondern grundlegend.
Alƙalma sun yi nuni da cewa a shekaru 10 da suka gabata Jamus ta buɗe ƙofar ta ga mutane da dama domin su shigo cikin ƙasar. A shekarar 2015 kusan 'yan Siriya miliyan 1 ne da suka tsere wa rikici suka shigo ƙasar. Kazalika a kwatankwacin wannan adadin suka sake shigowa Jamus daga Ukraine a shekarar 2022 sakamakon mamayar da Rasha ta kaddamar a ƙasar. Wannan al'amari da ya haifar da matsaloli ga hukumomin ƙasar, inda aka fara fuskantar ƙarancin gidaje da makarantu da ma wasu ayyukan. Ƙuri'un jin ra'ayin jama'a wasu da dama sun nuna damuwa matuƙa akan matsalar ƙaruwar baƙi a ƙasar, wanda ya sanya suka nuna goyon bayan su 100% ga jam'iyyu masu kyamar baƙi a ƙasar. Jam'iyyu irin su CDU da kuma CSU na ganin cewa mafita ita ce a ta sakiyar waɗanda suka iso iyakar ƙasar su koma inda suka fito, da mashirin mayar da 'yan Siriya mazauna ƙasar zuwa gida bayan kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Daga cikin abubuwan da jam'iyyun ke ƙara mayar da hankali a kai a yaƙin neman zaɓen shine sauya manufofin gwamnati mai ci na samun fasfo, inda gwamnatin Olaf Scholz ta sauƙaƙa hanyar samun takardar zama ɗan Jamus. Jam'iyyun masu ra'ayin 'yan mazan jiya na son sauya hakan. A cewar su waɗannan tsare-tsare akwai buƙatar a sauya su a yanzu domin ci gaban ƙasar a nan gaba, kamar yadda Marcus ya ƙara bayyanawa.
Ich sage es in aller Deutlichkeit und
Ya ce samun takardar zama ɗan ƙasa wato fasfo ya haifar da canji mai mahimmanci a ƙasar. Idan ba mu canza hakan ba, Jamus za ta sauya nan da shekaru 10 zuwa 20. Wasu na son haka, kamar 'yan jam'iyyar The Greens da ke rajin kare muhalli da kuma masu matsakaicin ra'ayi, sai dai kuma ba ta wannan sigar muke so ba.
Wir wollen das nicht in der Form.
Wasu dai na ganin wallan waɗannan jam'iyyu da manufofin da suke tallatawa, sai dai kuma a yanayi na siyasa da jam'iyyu masu kyamar baƙi suke samun karɓuwa. Jam'iyyu na masu ra'ayin 'yan mazan jiya a ƙasar na ganin fitowa ƙarara domin faɗawa masu kaɗa ƙuri'a buƙatar su na ƙara tsaurara matakan waɗanda za su shigo ƙasar da ma waɗanda za su zauna shine ya fi dacewa.
An gaida Fauziya Dauda. Sai tarayyar Najeriya, inda ake ci gaba da samun matsalolin samar da makamashin hasken wutar lantarki a daidai lokacin da manyan kamfanoni a ƙasar ke ci gaba da samarwa kansu wutar lantarkin, inda yanzu haka abin da suke samarwa kansu ya haura wadda gwamnati take samarwa, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilin Ubale Musa daga birnin Abuja.
Ya zuwa watan Disamban bara kaɗai dai, sau ɗaya har 12 wutar tarayyar Najeriya ta kai ga rushewa ga ƙasar da tabbatar da dubban miliyoyin daloli wajen ginin wutar, amma kuma ta kasa kaiwa zuwa batu na buƙata. To sai dai kuma daga dukka na alamu, kama daga masana'antu zuwa ga jami'o'i da manyan asibitocin da ke cikin ƙasar a halin yanzu, sun dawo daga rakiyar mahukuntan na Abuja, sun kuma koma zuwa ga samar da wuta a kalan farko. Kuma yanzu dai Dangote da shi kansa kamfanin man NNPC da kuma bayan wasu kamfanoni kusan 250 dai sun nasarar samar da kusan megawatt 6,500 da suna na wutar. Adadin kuma da ya haura na gwamnatin ƙasar da ke samar da tsakanin megawatt 4,500 zuwa 5,000 a halin yanzu.
Muhammad Bello Tofa dai shi ne shugaban ƙungiyar masana'antu rashin jihar Kano da Jigawa. Kuma ya ce tura ce ta kai masu kasuwar ƙasar zuwa babban bango.
Duk ɗan kasuwa ko mai masana'anta ya sa kuɗi ya yi investment da yawa, ba zai iya tsayawa ya ta biyewa abin harkar national grid da wuta ta gwamnati ba. A ce yau kana cikin aiki wuta ta tsaya. Kada ka manta kwanaki kusan arewa gaba ɗaya sai da aka yi kwana 15 ba wuta. Sannan kuma tsadar wuta da aka yi, kada ka manta a shekarar da ta wuce nake ji a watan 4 an yi ƙarin kuɗin wuta wajen kaso 300. Ya zo ya zama wuta ta yi tsada. To masana'antu da yawa sun gano gwanda su je su sa kuɗi su dinga generating ta saboda za su rage cost.
Ƙoƙarin rage kisan kuɗi ko kuma dawa daga rakiya ta masu mulki na ƙasa. A shekara ta 2023 kaɗai dai 'yan Najeriya sun kashe abin da ya kai naira tiriliyan 16 da miliyan 500,000 wajen samar da wutar su ta kansu, wala wajen sayan dizal ko kuma kayan samar da wuta na hasken rana. To sai dai kuma duk da ƙaruwar yawan wutar da kamar wuya a tunanin Abubakar Ali da ke zama ƙwarai ga tattalin arziki.
Gwamnati ta riga ta kasa zancen a ce har yanzu ana magana megawatt 6,000 ko 7,000. Ai ka san har yanzu wato tafiya yana da nesa sosai. Ba za a samu daidaiton wannan a ce an samu hanyar daidaiton wutar lantarki na Najeriya ba idan ba mu shige megawatt mun fara daga 20,000, 30, 50. Amma yanzu wayannan abubuwan za ka gani kullum ana kan rationing ne.
Galawa ga ƙoƙarin samar da wuta ko kuma rikicin hancin da ke cikin masana'antar. An dai daɗe ana samar da wutar ta kai kusan megawatt 20,000 ɗoriya a faɗar Abubakar Mamuda da ke sharhi cikin batun wutar. Kuma matsalar tarayyar Najeriya na zama rabon wutar tsakanin al'ummarta.
Dama can Najeriya wutar da ake samarwa in ka haɗa su gaba ɗaya da wanda ake samarwa ta wayannan turakun gwamnati da kuma waɗanda mutane suke samarwa da kansu a gidajensu, a makarantu da kamfanoni, ai ya wuce megawatt 20 dama tun can. Babban abin da ne nake son mutane a fahimta a nan shine shi grid ɗin da ake magana, su a injinoni da ke samar da wuta da suke kan grid dama can sun kai megawatt kusan 13 ko abin da ya fi. Amma babban naƙasan da ake samu shine cewa shi turakun da suke dakon wutan nan ne su suke da naƙasan da ba za su iya ɗaukan wutan da ya wuce megawatt 5 ɗin nan ba.
Miliyoyin 'yan ƙasar dai na fatan wadata ta wutar na iya kaiwa zuwa ɗan bar sake farfaɗo da tattalin arzikin tarayyar Najeriya da ke kallon arziki a ko'ina ba tare da wutar mai da shi zuwa aljihu na 'yan ƙasar ba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ana sauraron rahoton.